رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. Sarkin watanni baya kai a
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin majalisin watan Ramadan. Shiri ne da yake tattauna batutuwa da suka shafi azumin watan Ramadan, irin ayyukan alkhairin da ya kamata a ce mutum ya yi saboda ya ribanci wannan lokaci da muke a ciki. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau take rana ta huɗu a cikin wannan wata mai albarka, abin da yake nuna cewa lokaci fa yana tafiya. Don haka yau ma za mu duba wani batu mai muhimmanci wanda aikin alkhairin da ya kamata a ce mutum ya aikata a cikin wannan wata saboda mutum ya ribanci wannan wata mai albarka. A yau za mu duba mahimmancin kyautatawa a cikin watan Ramadan, sannan kuma meye ma ma'anar kyautatawa, shin kyautatawa yana da nau'uka, sannan a muhimmancinsa a cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni a tattauna wannan maudu'in ina tare da Malam Sheikh Shu'aib Abubakar Idris. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To yawa masu kallon mu da sauran ka manta, wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne saboda wannan wata mai albarka a daidai wannan lokaci, kuma tambayoyinku da kuma abubuwan da kuke gani ya kamata ce kun tambaye a cikin wannan shiri akan maudu'in da za mu tattauna ko kuma abin da ya shige muku a cikin azuminku, muna tare da malam, za ku iya kira insha Allahu sai ku yi tambaya a kai. Malam, muna sake jaddada marhabin da kai.
Madalla.
To malam, lura da cewa Ramadan wata ne wanda ake lillinka ayyuka a cikinsa, hatta ma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fa innahu li a cikin hadisul qudsi. Muna duba irin ayyukan alkhairin da ya kamata a ce mutum ya mai da hankali akan saboda yesu. Yau muna son mu duba kyautatawa a cikin watan Ramadan. Me ma'anar kyautatawa?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala cikin kaddarawarsa da ikonsa da ya ba mu dama a wannan wata mai tarin albarka, wanda Allah cikin hikima da ikonsa yake ba da wata dama da garaɓasan da bayinsa suke samun wani ninkin ninkin lada a ciki. To la shakka idan aka ɗauki maganan kyautatawa, in ka faɗi kyautatawa kowa ya san me kyautatawa. Wato zai ɗauka farko abin da zai shigo shine ka kyautatawa, wato mai shi ya kyautata wanda bai da shi, ya ba wanda bai da shi. To amma bari mu ɗauki ma'anan kyautatawa da faɗi kafin mu zo, saboda wancan mai faɗin zai shige da duk wani abin da za mu iya wato yin magana a kai wajen kyautatawa. A shi kyautatawa, tunda muna magana ne a ɓangaren shari'a, ba ɓangaren luga ba, ba ɓangaren urfi kaɗai ba. Idan muka duba kyautatawa shine ƙololon imani ma gaba ɗaya. Bayan musulunci shine farko, sai imani, sai kyautatawa shine rufe mutum ya zama shine ihsani. To a nan wannan ihsanin ba a ƙyale mu mu fassara shi da kanmu ba. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara mana me kyautatawa, wanda shine nake cewa shine kololo kafin mu zo mu shigar da sauran abubuwa. To hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim da ya zo a hadisin Abi Huraira, wanda mutane sun fi sanin sa hadisin Umar bin Al-Khattab, wanda ya zo shi a Sahihu Muslim, riwayan Umar a Sahihu Muslim ya zo. Tambayoyin da mala'ika Jibril ya zo yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Hadisi na biyu kenan a cikin Arba'unan Nawawi.
Yawwa, to dai in an ce hadisin Umar shine na biyu a Arba'unan Nawawiyya. To amma wannan riwayan Imamu Muslim kenan. Amma inda Bukhari suka haɗu suka fitar da hadisin, sun fitar da shi ne hadisin Abi Huraira. To a wannan hadisi mala'ika Jibril ya zo a sifan da hatta annabin Allah bai gane shi ba da farko. Balle kuma sahabin manzon Allah da Umar ya tabbatar mana la ya'rifuhu minna ahad. Kuma ba alaman tafiya, babu abin nan. To almuhim ba hadisin za mu ɗauko mu yi bayani kansa ba. Mu ɗauko abin da ya shafi tattaunawan mu akan al-ihsan. To a nan cikin tambayin da wa a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa mal ihsan, me kyautatawa ne annabin Allah? Sai annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-ihsan, abin da ake nufi kyautatawa, an ta'budallaha, ka bauta wa Allah. Bautan Allah kuma idan aka ɗauki wannan kalma ta bautan Allah, sai mu ɗauka can inda Allah yake cewa ma khalaqtul jinna wal insa Illa liya'bud.
illa liya'budun.
Ban halicci aljani da mutane ba don komai, ba don wata hikima ba, sai don hikiman Su bauta mani. Kenan bauta shine ya tattari, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya fassara me bauta. Ismun jami' li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali al-zahirati wal batina.
Kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Wal batina.
To bauta suna ne da ya tattari duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, na zantuttuka ne ko na ayyukan da mutum yake yi. Ayyukan nan da zantukan nan a bayyane yake yin su ko a ɓoye. Saboda ka kaga kenan mutum baya fita daga wannan a rayuwarsa gaba ɗaya. Shine ya ce an ta'budallaha, ka bauta wa Allah. Kenan ka sarrafa rayuwarka, ka sarrafa al'amuranka, maganganunka, ayyukanka, ka annaka tarahu, kamar kai kana ganin Allah. Wanda wannan shine ƙololon muraqaba da ake cewa. Wato mutum ya tsantsana cewa fa shi ke ganin Allah ba Allah ke ganinsa, bayan da imanin Allah na ganinsa, ya sawwara cewa gashi nan fa yana ganin Allah ne lokacin da yake aikata wannan aiki din.
Wannan kaga malam, wannan abun misali wanda mu a matsayin mu wanda za mu fahimta ɗan adam. Al misali a ce kana da shugaba wurin aiki, a ce kuma ya saka aiki, ga aikin da za ka yi kuma yana nan zaune a gabanka.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ya za ka yi wannan aiki?
To ka duba ka gani. Ka duba ka ga. Kaddara kyamara aka saka kawai. Kyamara aka saka gurin aiki.
Na'am.
Za ka ga mutum yadda ke ƙoƙarin ya yi aikin nan kar kyamara ta ɗauki me cewa ya yi laifi.
Ƙwarai. Wani sakaci ko yana wani bacci ko wata wasa.
To bayan akwai kyamara a ce wannan ɗin da ya sa kyamara ma yana gurin, yana tsaye a kanka, kana ganin sa, ya za ka yi?
Na'am.
Shine aka ce ka kai wato wannan martaba ta cewa an ta'budallaha ka annaka tarahu.
Tara.
Fa in lam takun tarahu, to fa in kai baka iya kaiwa wannan martaba na cewa kai kana ganin sa, fa innahu yaraka, to ka yanke ka san cewa shi Allah kam yana ganin ka.
Ya salam. Kaman yadda ka faɗa na kamera kenan.
Na'am, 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 na'am.
Shi duk abin da kake dai ko da shi babban naka baya nan a wurin, to kamaran da ya samu ka yana ganin ka duk abin da kake.
Wannan shi ne, wannan shi ne wanda shi ne ƙololon wato ihsani da muke bayani a kai.
Ya salam.
To kenan a bisa wannan ta'arifin da annabin Allah ya mana na ihsani, to duk wani abin da ɗan adam zai yi ya shiga ƙarƙashin ihsan. Wanda in za mu ɗauko ibada, ibada kuma ƙarƙashin ihsani take.
Tunda ya shiga ƙarƙashin ibada. Na'am.
Kenan duk wani abin da ka yi ihsani ka yi. To idan muka ɗauko wannan wata bizat, mafi yawan ihsanin da za mu iya kawowa da farko shine kyautatawa, wato ciyarwa.
Aiwa. Na'am. A malam, kafin mu kai ga wannan bayanin kenan nan ni abin da zan lura a nan ihsani kamar ya kasu kashi biyu kenan.
Na'am, na'am, na'am,
Akwai ihsan kyautatawa tsakaninka da Ubangijinka, sannan kuma akwai kyautata tsakaninka da 'yan uwanka bayi da taimakan da za ka yi musu kenan.
na'am, na'am. Za mu ma ƙara na uku da ma dabbobi, akwai kyautatawa dabbobi.
To ya salam. Ƙwarai.
Dalili kuma hadisin da ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Shaddad bin Aus, shi ma yana nan Arba'un Nawawiyya.
Fa idza qataltum. Na'am. Fa idza qataltum.
Annabin Allah ya ce inna Allah katabal ihsana ala kulli shay.
Ihsana.
Allah ya wajabta kyautatawa akan dukkan komai, komai.
Na'am.
Allah yana son a kyautata masa. Da ya tashi kawo misali sai ce fa idza qataltum fa ahsinu alqatla aw alqitla.
Fa qatala.
Idan za ku yi kisa ko haddi ne na Allah, to ku kyautata shi.
Ya salam.
Fa ahsinu alqitla. Wa idza dhabhtum, idan za ku yanka dabban da Allah ya hore muku ku yanka, sawa'un raƙumi ne za ku soke shi, ko saniya za ku yanka, ko akuya ko rago ko tinkiya ko kuma kaza da za ku yanka, ya ce fa ahsinu azabha, ku kyautata yankan.
Fa ahsinu adh-dhabha. Ko kaza.
Sai ya ba da misali, falyuhidda ahadukum shafratahu, ɗayan ku ya je ya goge wukar da za a yankan da shi, saboda kar ya zo yana gurza wannan abu mai rai.
Shafratahu wal yurih dhabihatahu.
Kana son ka fitar da ransa, ba a son ka wahalar da shi.
Ma'ana ana son yuƙan taka ya zamanto ka wasa ta tana da kaifi, kana yanka zai zamanto ya wuce da abun nan take.
Ka watsa ta tana na nan take.
Ya salam.
Kaga wannan Allah yake umarni a kyautata. Kenan kamar yadda ka faɗa wannan haka yake. Akwai kyautatawa tsakanin ka da Ubangijinka, akwai kyautatawa tsakanin ka da bayin Allah, akwai kyautatawa dukkan halittu, abin da ya shafi hatta dabbobi kenan.
Na'am. To malam, ina ganin bari mu fara tsakanin mutum da Ubangijinsa.
Na'am.
Mu ga wani irin abubuwa ya kamata a ce mutum ya mai da hankali ya kyautata su sosai a cikin wannan wata mai albarka kafin mu zo ga tsakanin shi da bayin.
To abin da ya kamata mutum ya kyautata shine azumin kansa, ya kyautata yinsa dan Allah. Saboda kusan azumi shine ƙololon ɗabbaka ikhlasi. Saboda Allah ta'ala, hadisin da ka fara buɗe majalisin da shi, da Allah yake cewa dukkan kullu amalin ibn adama lahu illa siyam Fa innahu li.
fa innahu li. Ya salam.
Dukkan aikin ɗan adam nashi ne. Da hadisin ya fassara cewa kullu hasanatin bi ashri amthaliha ila 700 dhifin, ila ad'afin, ila 700 dhifin ya tsaya a wannan hadisin. Sai ke cewa me? Illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Sai dai azumi kadai. Cikin sauran ayyukan ibada Allah ya ware azumi ya ce fa innahu li. Ni kawai na keɓu da sanin haƙiƙanin waye yayi azumi har in san nawa zan sakanta masa.
Ya salam.
Wa ana ajizi bihi. Saboda ka ni kan sakantawa nike ba da lada, na san iya ladan da zan iya bawa mai azumi din. Shi yasa Allah ya sa ka yi muraƙaba a ciki, ka yi ihsani a cikin azumin. Shi yasa Allah ya ce fa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq.
Fala yarfuth.
A wata riwaya wala yaskhab.
Wa in sabahu ahad.
Idan ɗayanku yana azumi, kar ya faɗi maganganu na batsa.
Na'am.
Kada ya yi ta ihu, ya yi ta ɗaga muryarsa. Yaskhab. Har yake cewa fa in sabahu ahadun aw qatalahu, idan wani da zai neme shi ya zage shi, ya ci mutuncinsa, ya neme shi da faɗa, wannan girman azumin wani ihsani ya kamata ya yi? Falyaqul inni imru'un sa'imun.
Falyaqul inni sa'im. Sa'im.
Ya ce ni fa mutum ne mai azumi, ma'ana ba zan yi faɗa ba, ba zan yi zagi ba azumina.
Ya salam.
Kaga kenan ihsani na azumin mutum shine me? Ya yi shi don neman yardan Allah. Shi yasa a wani hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana imanan wahtisaban.
Sallallahu alaihi wasallam. Imanan wahtisaban.
Wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imanin cewa Allah shi ya wajabta mani wannan. Saboda akwai mutumin da zai hana kansa ci da sha da ma ya sadu da mace, kawai shi ya yanka wa kansa. Kawai shi ko wani abun duniya ya dame shi, ce shi yana yajin aikin cin abinci da shan abin sha.
Ƙwarai.
Kaga wannan ya ce imanan, kai kayi ne saboda ibada ce wa Allah ne ya ɗora min in hana kaina ci, in hana kaina sha.
Saboda imani. Kenan na malam, a nan mutum zai iya azumi ba tare da cewa ya yi nufin ibada a cikinsa ba.
Na'am. Ya hana kansa yunwa ba, don hana yunwa shine mutum ya azumi ya kame.
Alal misali, azumin ma ɗin idan ka yi shi, akwai ta hanyar da zai iya kasancewa kawai ka wuni da yunwa ne ba tare da ka samu lada ba.
Eh. Eh, shine muke tafiya insha Allah za mu gani. Akwai wanda shi din hakan ya ini da yunwan, bai ci abincin ba, bai, amma azumin nasa ya tafi fanko, bayi da ladansa.
Na'am. Subhanallah.
Dalili kuma a cikin wannan hadisi da muke korowa, hadisi kudusi din, da Allah yake ce wa ana ajizi a sawmu li wa ana ajizi bi.
Na'am. Wa ajizi.
A cikin hadisin, a riwayan Imam al-Bukhari, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharaba.
Sallallahu alaihi wasallam. An yada'a ta'amahu wa sharabahu.
Wanda bai bel kaurin zur, ƙarya da aiki da ƙarya da saɓon Allah, aljahal zai ɗauki dukkan abubuwa na jahilci, na kalle-kalle, na abin da mutum ke ji ko abin da mutum yake gani ko abin da mutum yake yi. Idan bai bar shi ba, to Allah bai da bukatan wannan barin cin abincinsa da shan abin shansa. Wanda wannan zai samu fassaran hadisin riwayansa a cikin sunan na Imam Ibn Majah, hadisin Abi Huraira.
Na'am.
Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rubba sa'imin laysa lahu min sawmihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin Allah ya ce zai yi da yawa waɗansu ma'azumta ba abin da suka ribatu da azumin su sai dai sun ji yunwa kaɗai, babu wani lada da suka samu, ba su hannu daga wato abubuwan da Allah ya hana ba. Kawai shi dai ya hana kansa yunwa, bai ci abinci ba, bai sha abin sha ba, amma ya manta cewa azumin ya kamata gaɓoɓinsa gaba ɗaya su zama na suna azumi.
Wannan abun da wasu ba su fahimta ba kenan. Ana ganin idan ka kama bakinka baka ci wani abu ba, baka sha wani abu ba, shi kenan azumin ka.
Na'am.
Duk wasu abubuwan da bai kamata mutum ya yi ba na laifi da sauransu, sai ga mutum yana yi.
To.
Yana ganin tun da ai na wuni da yunwa ban ci abinci ba, ai shi kenan azumi na daren daƙam yake.
Ya To kaga dai bayanin da muke akan wannan, kuma annabin Allah ya faɗa mana cewa shi azumin nan fa ba kawai ga ladubansa, ba zai yi fasikanci ba, ba zai yi zagi ba, ba zai yi faɗa ba, duk wani abin saɓon Allah ya kame. Wannan zai zama kamilin wato azumi. Kenan ya samu ladan da ake man sama Ramadana imanan, yana mai imani, wahtisaban, yana mai neman ladan azumin a gurin Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. An gafarta masa zunubin da yayi kafin azumin.
Allah ya sanya mu ciki.
Da hadisi ya tabbata sahih Muslim, wato azumi tsakanin azumin Ramadana ila Ramadana kaffaratun lima bainahuma.
Na'am. Ila Ramadan. Bainahum.
Wato tsakanin azumin bana da na bara Allah yakan kankare zunubin tsakani idan mutum ya nesaci manya-manyan laifuka a tsakani.
To malam, riya tana iya shiga cikin azumin watan Ramadan? Saboda wani suna ganin cewa tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa innahu li fa ana ajzi bi, sannan kuma ana cewa ai idan mutum ya shiga cikin ɗaki shi kaɗai zai iya cin abincin ki, ya yi komai abin da yake so, kuma ba wanda zai iya sani. So don haka ana ganin cewa wasu suna ganin ba riya, wasu suna ganin kuma riya za ta iya shiga ciki. Shin riya za ta iya shiga cikin azumin watan Ramadan?
To, sai dai mu ce riyan baƙi mutum dai, amma sanin haƙiƙanin yana da wahala.
Na'am.
Saboda zan iya ce maka ina azumi, amma zai yiwuwa ƙarya ne, zai iya yiwuwa gaskiya ne.
Na'am.
Saboda ka ihtimalin da yake ciki shi yasa ake samun saɓani.
Na'am.
Don zan iya faɗa maka ina azumi, amma me zai gwada maka kai da na faɗa maka cewa ina azumi? Kaga in sallah ne riya yana yiwuwa a ciki, saboda yadda nake shigowa in tsaya, in zo in yi alwala, gaggawa a tafi.
Da tilawa. Na'am.
To na farilla yana wahala, na nafila zai iya yiwuwa a yi riya a ciki, saboda na nafila ba kowa yake yi ba.
Eh, tunda shi ba dole ba ne.
Mutum zai iya zuwa a ranar da ake nafila ya iya faɗa wa mutane, kaga na riya zai shiga ciki.
Eh. Na'am.
Amma azumin farilla da suke gama duniya ne gaba ɗaya, kowa ma abin da yake yi.
Na'am. To malam, ina ganin za mu je hutu rabin lokaci, mu zo mu sake dawowa mu duba kyautatawa tsakanin mutum da bayin Allah wanda yake raye da su.
Tayyib.
To ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je hutu rabin lokaci sai mun dawo.
Watanni baya kai a ibada, domin ibada.
Ina matafiya, ku tashi ku farka da kamfanin zirga-zirgar jiragen sama Azman Air. Muke da ƙwararrun ma'aikata da kyakkyawan tsari, game da sabbin jirage fitikin jiragen mu ɗauke suke da dukkanin ababen kiyaye lafiyar fasinjojinmu. Azman Air ba ma nuku-nuku, mu tashi a lokaci mu kuma sauka akan lokaci da ikon Allah. Ala kulli halin muna zirga-zirga tsakanin Kano, Kaduna, Abuja, Lagos, Port Harcourt, Yola, Sokoto, Birnin Kebbi da makamantan haka. Ana kuma iya ɗaukar mu shata zuwa ko ina a faɗin duniya. A duk lokacin da ka tashi a jirgin Azman su 10, za mu baka kyautar tikiti domin ka ƙara nutsuwa da Azman Airline. Azman Air muna nan a Hamdala Hotel Kaduna, Transcorp Hilton Abuja ko MM2 Lagos, ko kuma babban ofishinmu da ke number 1 Zaria Road a Kanan Dabo, ko lambobin waya 08077231251 ko 08113976308 ko kuma 08073090134, ko adireshin mu na yanar gizo www.airazman.com, email info@airazman.com.
Watanni baya kai a ibada, domin ibada.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Ga wanda suka buɗe akwatin talabijin su, yanzu muna cikin shirin majalisin watan Ramadan, wanda yake tattauna batutuwa da suka shafi shi karan kansa azumin watan Ramadan, irin ayyukan alkhairin da ya kamata a ce mun mai da hankali a kansu saboda mu ribanci mu samu garaɓasan wannan watan Ramadan. Tare da ni Sheikh Shu'aib Abubakar Idris, wanda yake bakon wannan shiri da izinin Allah. Malam, muna sake marhabin da kai.
Masha Allah.
To malam, bancin azumi, ina ganin bayanin da kai akan azumi kyautata shi. Akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce mutum ya yi wanda zai zamanto alakansa ne tsakaninsa da Ubangijinsa, ibadun da ya kamata a ce ya kyautata su a cikin wannan watan Ramadan bancin shi azumi ɗin karan kansa.
Na'am. Wannan hadisi da muka ɗauko, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ba'd. Hadisin da muka ɗauko na bayanin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah da ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
To malam, kafin ku sharhin wannan hadisi muna da wani akan layi.
Tayyib.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Lafiya.
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah. Wa ke tare da mu?
Na magana da Yahaya daga Libya.
A to malam Yahya, muna marhabin da kai.
Allah, an lafiya.
Lafiya lau wallahi, ya azumin Libya?
Alhamdulillah, an gode Allah azumi.
Na san can ku kuna ana muku sanyi ko ruwa?
To da dama da wani za Sosai ba.
To bismillah malam Yahya.
Allah. Ake ina da tambaya ne ma.
To bismillah.
A shekarar da ta gabata iyali na ba su samu ba suka yi azumin wata Ramadan. Saboda ba da lafiya. To kuma bayan na taho na ga san za ta rama shi. Ashe bayan tahowa ta yi rashin lafiya sai ta sake tashi. To ba ta rama wancan azumin ba, kuma ga wannan na wannan shekarar ya zo.
Na'am.
Kuma na wannan shekarar da ya zo kuma sai ya zo a daidai lokacin da take da juna biyu, kuma juna biyun yake ba ta wahala sosai. A yayin da za ta yana za ta yi shirama, za ta yi ko ciyarwa za ta yi?
To za ka ji bayani a wajen malam da izinin Allah. Malam Yahya, kana da wata tambayar?
Masha Allah. A ne ita ce dai tambayar ta.
To mun gode, jazakallah khair, barakallahu fik. Malam, ina bari mu ansa tambayar malam Yahya kai tsaye kafin mu sake dawowa. Kamar yadda ka ji bayanin shi malam.
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. La shakka wannan matsala ce da take yawan, wato ake yawan batu a kanta, batun rashin lafiya ko kuma ciki ko kuma shayarwa. To Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani da ya faɗi sinfi guda biyu da aka rangonta masu su sha sa'annan su rama waɗansu kwanaki daban, matafi da mara lafiya. Akwai kuma wanda hakkin su ciyarwa ne, ba za su iya azumi ba, su ne waɗanda suke tsofaffi da sun riga, wato ba za su iya azumi ba, wanda ba ciwo ba ne da za a warke. Sai a waɗannan guda uku nan ake shigar da sauran jama'a. To a nan abin da ya shafi mai ciki ko mai shayarwa ko Da shike ita rashin lafiya ta yi, Wanda ta shiga cikin wanda aka rangunta musu da Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum.
Ita rashin lafiya ce.
Ce wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Allah ya ce wadda ya shaidi ya halarci wannan wata, to lallai tabbas ya azumci watar, babu zaɓi sai azumin ga wadda sharuɗan azumi suka cika masa. Sai ga wadda yake rashin lafiya ko yake halin tafiya ya sha ruwa, to ya kididdige kwanakin da ya sha ya rama su bayan wato kammala azumi. To a nan rashin lafiya, kamar yadda ta faɗa da farko ko ya faɗa da farko cewa matarsa ta yi rashin lafiya ba ta samu ta yi azumi ba.
Malam, ina ganin muna da wani akan layi kuma.
Tayyib.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Oui, allo?
Na'am, muna jin ki malama. Wa ke tare da mu kuma daga ina?
Eh, Maryam ce daga Cameroon.
A Maryam da Cameroon, masha Allah. Muna marhaban da ke malama Maryam.
Ah.
Yawa. To bismillah malama Maryam.
Wa muna tambaya.
Eh, malama Maryam, ki saurare ni ta waya, ki rage akwatin talabijin ɗinki.
Eh, to. To ina da wani tambaya ne game da azumi.
To bismillah.
Ana ce wani suna gwada cewa kamar in kana gwada cewa kamar in kana azumi, wai in baka so ka sha azumi, ina son tambayi malam ne cewa aka ce in baka so ka sha azumi, wa akwai magani za ka iya sha? Da yake mu mata muna samun haila, wai idan suka samu haila, ita shan maganin na da kyau ne ko bai da kyau?
Na'am. Yawa, mun fahimci tambayar taki.
Na biyu kuma, na biyu ina da na biyun tambayan ne cewa kamar an ce ko da kana da kayan kamar zinariya a gida, dole ba na sawa ba na sawa, dole sai ka fi da zakkan shi.
To za ki ji amsa insha Allah. Akwai tambayar? To mun gode, Allah ya saka alkhairi. Har yanzu muna da wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, na ne.
Lafiya lau, ina wuni, wa ke magana?
Zainab ne daga ƙasar Togo.
To malama Zainab, masha Allah, muna marhaban da ke malama Zainab.
Ina tambaya ne akan azumi, mutum da azumi yana haɗe miyau.
Akwai tambayar?
Yana.
To masha Allah. Mun gode malama Zainab daga Cameroon. To malam, bari mu ansa mu gama da malam Yahya Libya a gurguje sai mu dawo kan Malam Maryam.
To a nan dai ita ta sha kuma yadda ya faɗi rashin lafiya ya sa ta sha bayan azumi, a faɗinsa kafin ya dawo ya taho bata rama ba. Ma'ana ta samu daman ta rama.
Ta samu dama, eh.
Bata rama ba har wani azumin ya shigo.
Eh, daidai da tana da juna biyu.
Yawa, sai kuma wannan azumin ya tarar da ita kuma tana cikin wani halin da ita ma wanda wata matsala ce mai zaman kanta kenan.
Ba za ta
To game da ita wannan rashin lafiyan da bata rama ba, nan ma malamai sun kasu kashi biyu wajen me yake wajaba akan wanda ya rashin lafiya ya sha, ya samu damar rama bai rama ba har wani azumin ya shigo. Akwai wanda suke cewa abin da yake kansa zai rama wa'annan kwanakin da ya sha, sa'annan zai yi kafara na saken da ya yi.
Na wancan da ta yi sake kenan.
Ya saken da ya yi har wani azumin, kamar ya yi ya wulakanta wato waktu som. Sun yi kiyasi ne wanda suka faɗi maganar.
Na'am.
Sun yi kiyasinsa da wanda ya sha azumi da gangan, cewa kamar ya yi watsi da hurumin Ramadan, wanda filan wannan dalili bai da ƙarfi. Abinda Allah ya faɗa shine kawai mutum ya rama, bai kayyade cewa tsakanin azumi zuwa wani azumi ba, ya rama kwanaki waɗansu kwanaki na daban. Wanda za mu ga ramakon nan kuma ijma'i ne ga malamai, ba gaggawa ba ne. Da hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, ba na rama azumin da ke wajibi a kaina na watan Ramadana sai Sha'aban. Kaga Sha'aban sai Ramadan.
Sai Sha'ban.
Kaga annabin Allah yana da dama ya ce mata me ya kike sake, in kika yadda wani azumin ya shigo fa akwai kafara a kanki. Kuma abinda malamai suka yi ka'ida na usul cewa tarkul istifsal fi maqamil ihtimal yunazzalu manzilatal umumi fil maqal. Saboda haka abinda yake akanta shine tarama ko yaushe, Magana kuma ta tuba na sake, bai kamata ta yi sake ba.
Sai dai na anan matsalan wani lokaci idan aka ce irin sai Sha'ban ɗin nan, za a dinga sakaci. Sha'ban in ma idan ya zo shi ma ba za a yi ƙoƙari a biya cikin lokaci, sai shi ma har sai yau ne Sha'ban 30, ka bari sai ya kun 20 har lokaci ya zo ya ƙare. Malam, ba gani cewa idan aka ba da wannan damar zai iya ƙara sa mutane sakaci su kasa
To ai dama jahilci shine matsala. Matukan sa ai karatu, to insha Allah ta'ala, wato manhajin mu tsananta don dai a samu, wato manhaji ne na Malikiya, wato saddu zara'i, wato a toshe wata kafa kar a samu wani sake. La shakka wannan kar mutum yadda ya sake wani bashi akan mutum. Bashi fa abu ne da Allah zai tambayi mutum. Kasancewa wannan bashi ne kuma rayuwar nan tana da iyakaci. Shi yasa mutum ya yi gaggawan sauke bashin da ke kai, bari yakan fawwata wa kansa wani lada mai girma. Sittu min Shawwal fa ba zai iya yin su ba matukan ba ya gama ramakon da yake kansa na azumi ba. Kuma annabin Allah ce wanda ya yi azumin sittu Shawwal yana da ladan shekara guda. Kaga ya yi sake idan bai rama ba har ya ce yayi wannan saken da muke bayani, to fa gashi nan.
In bai rama bai sittu Shawwal kenan bai samu wancan
gara ba, saboda ai kana da bashi, yaushe kake sadaka?
Ai shi sittu Shawwal in ma za ga lokacin shi kankani ne malam, wani kuma yana da yawa, kafin ya rama lokaci ya riga ya wuce, ba zai iya samu.
To ai ga tartibin da annabin Allah ya faɗa, man sama Ramadana thumma atba'ahu. Kaga kenan ya gina abin akan sai wannan ya samu kafin wannan. Wanda na taɓa faɗan wata ka'ida a nan cewa misali mace ne mijinta ya yi tafiya shekara 10, amma ana jin labari, kaga bai sadu da ita ba. Sai can a shekara 10 sai ya aiko mata da saki. A wannan wata misali sakin ya iso wannan wata. Shin shi kenan ba za ta yi idda ba tunda bai sadu da ita ba? In muka ce hikiman idda shine me? Shine ya zama babu wani abu a cikinta. Shin ba za ta yi idda ba? Kaga sababin iddan sai ya samu kafin ta yi idda.
To babu shi.
Babu shi. To lokacin da saki ya iso, lokacin za ta fara idda. In ko sakin lokacin iddan ya wuce, in aka dubi takardar tarihin da ya iso ya kai a ce ta yi idda, to nan ta gama iddanta. Saboda la'akari shine samun sababin abin da ake son wannan abin ya gudana, to an samu sababin.
To malam, ina bari mu je a gurguje mu karasa.
To wannan dai mai ciki.
Ita tambayar
Malam Sani yana cewa ya ɗauki ra'ayin Malikiya cewa akwai kafara. To dai wannan shine maganganun malamai, suna ce idan mutum ya sake bai rama ba har wani azumin ya shigo, to ba fa ciyarwa kaɗai ba, zai yi azumin da ciyarwa. To batun mai ciki kuma shine matsala ta biyu. Shi ma yana cikin mutanen da aka rangunta. Hadisin da ya tabbata Sunan Abi Dawud, hadisin Anas bin Malik al-Ka'bi, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rage wa matafiyi wato rabin sallah, ya kuma sauke masa azumi. Hakan nan mace wadda take da ciki ko kuma wadda take shayarwa, to ita ma an rangwanta mata ta sha azumi. To a nan shine maganganun malamai shi ma kan wannan matsala. Akwai ra'ayoyi kaman guda uku a kai, ko za mu ce huɗu, amma manyan guda uku. Na ɗaya, akwai wadda suka yi fatawa cewa mai shayarwa da mai wadda take da ciki wajibinsu sun auna ta da tsoho, cewa ciyarwa za su yi kawai. Misali yau an kai azumi, ta ciyar da miskini guda mudu nabi ɗaya. Kenan ciyarwa, babu azumi a kanta, babu ramako a kanta. Wannan ra'ayi ne na Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar da kuma Ishaq bin Ibrahim al-Hanzali, wanda aka fi sani da Ishaq bin Rahuya. Su suka yi wannan fatawa ɗin. Sai kuma ra'ayi na biyu, wanda shi sun tafi akan yanda aka yi rungume wa mara lafiya da matafiyi za su sha, su ƙirga kwanakin da suka sha, in aka kare azumi su rama, iddatun min ayyamin ukhar. Ra'ayi na uku wanda ya yi reshe, akwai wanda suka bambance tsakanin mai shayarwa da mai ciki. Kamar Malikiya sun tafi akan cewa ita mai shayarwa za ta rama da kafara, wato za ta rama, za ta sha, amma in azumi ya ƙare kwanakin za ta yi azumi kuma tana ciyarwa.
Me yasa za ta ciyarwa, malam?
Saboda suna ganin illan da ya sa ta sha ba don ita ba ne, don yaron da ta sha domin sa ne.
Kenan ita kalau take.
Yauwa, ita kalau take. Ba don yaron nan ba za ta yi azumi. To amma mai ciki suka ce za ta rama ne kaɗai.
Saboda illan yana haɗe da jikinta, ai bai riga ya rabu da ita ba. Saboda haka ita abin da yake a kanta shine za ta yi me? Za ta rama ne kaɗai.
Tai malam, me ƙarshen magana akan wannan?
To a nan ita gaskiya abin da Yake a kanta, ta sha, ta haɗa waɗannan da bata rama ba da wannan da ta ja yanzu, bayan azumin wannan shekaran ta rama su gaba ɗaya.
To Allah ya sa mu dace.
Wannan shine Wallahu ta'ala a'lam.
Barakallahu fi. Sai dai anan malam, wani lokaci sau da yawa za ga masu juna biyu a yanzu haka za su ta ba su yanzu azumi za su yi ko ciyarwa kawai za su yi? Yani ya kamata a yi tafsili, a ɗan ƙara bayani akan wannan ɗin.
A shine Shine matsalar da muka faɗa. Kusan mafi ashabul mazahib da muke dogaro a kansu sun tafi akan cewa za ta sha ta rama. Wannan kusan babu saɓani.
Ba ciyarwa kawai za ba ciyarwa kawai za ta yi.
Banda ce babu ciyarwa a kanta ma.
To tamam. Sai malam, bari mu je a gurguje kan tambayar Malama Maryam da Kamaru. Take cewa wani lokaci idan al'ada ta zo musu, wasu na sukan sha magani saboda su riƙe, su hana zuwan wannan al'adan saboda su samu su yi azumi.
La shakka malamai sun yi fatawa babu laifi. To amma abin da da'iman nake ba da shawara akai, na ɗaya, shan wa'annan ƙwayoyi, wato shi jini abu ne da Allah ya halitto shi ya fito a lokacin da Allah ya sa zai fito. Duk abin da Allah ya sa zai yana tafiya a halitta ne, ɗabi'ansa haka yake. Duk lokacin da kai ƙoƙari ka hana shi, to sai ya haifar da wata illa. Kamar ruwa ne yake tafiya, duk yanda kace zaka toshe ka hana shi kwata-kwata, to sai ya yi barna.
Shi, sai ya je ya samu wata hanya, eh.
Zai yi barna. To a nan mafi yawa abin da ke haifarwa mata matsala a al'adansu, duk macen da take shan ƙwaya ta hana al'ada a lokacin da ya kamata ya fito, to in ba ta yi sa'a ba, na ɗaya za ta samu matsala idan jinin ya ɓallo, zai ki tsayawa, ko kuma ya ɗauke kwata-kwata ya daina zuwa, ko kuma akwai illan da Sheikh Hassan Dodo ya ambata cewa a ɗibbu ma ya tabbata yana ɗaya da cikin abin da ke haifar da wato tashwi na halittar mace, ya canza mata halitta, kaga kuraje ko ta fito da gemu ko kuma kansa. Yana ɗaya daga cikin abin da ke haifar da kansa, shan ƙwayoyin ko hana ɗaukan ciki ko hana al'ada. Saboda haka akwai illoli da yawa na hana wannan. Kamata ya yi mace ta yi haƙuri. Wannan abu ne kamar yadda annabin Allah, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, lokacin da ta yi jini tana za su tafi aikin haji da annabin Allah, tana kuka, annabin Allah ya shigo ya rarrashe ta, ya ce ya hanta, ki haƙuri, wannan abu ne da Allah ya rubuta wa 'ya'yan Adam mata, ba ke kaɗai ba ce, wannan abu ne haka yake, saboda haka ki ɗauka haka Allah ya ƙaddara.
Yani kuma an san za ka iya abu, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddare mu da irin wannan abubuwan, aka ce idan ya zo ka aji azumi, in ka gama ka ranka azumin ka.
Eh, ka Karama. Allah ba zai taɓa kama ka ba.
Kada je ka cutar da kanka.
Ba zai kama ki akan cewa ba. Amma dai wannan batun da ta faɗa, malamai sun yi fatawa, amma na ɗaya daga cikin abin da suke faɗa, a tabbata maganin bai da illa. Likitoci su tabbata wannan maganin in ta sha ba zai ja mata wani illa ba, saboda mafi yawa ana samu. Kuma abin da muka faɗa, mafi yawa in ka tattari mata 100 cikin wanda suka yi wannan, to sai ka samu 80 sun samu matsala a jininsu.
Shi yake faruwa. Sosai kuwa suna faɗa. Ta malam, Allah ya samu dace. Sai take cewa zinariyar da suke ado da ita suka aje shin akwai zakka a ciki?
Alhuli. Wannan matsala ce da malamai suka samu saɓani a kanta.
A gurguje malam.
Amma jamhuri sun tafi cewa za a yi zakkansa in ya kai nisabi. Dalilai, akwai hadisai da suka zo a Sunan Abi Dawud, kusan hadisi guda uku. Akwai hadisin Abdullahi bin Amr, kissan matar da sau da yarta ta sa mata ado, wato warwaro na gwal. Annabin Allah ya ce tana ba da zakkansa, ta ce a'a, ta ce kina son Allah ya mata warwaro na wutan jahannama? Sai ta cire ta yi me ta ba da shi. Hakan nan kuma hadisin Ummu Salama, ita ma tana da abin nan, tana da gwal ɗinta na ado, annabin Allah ya ce idan an ba da zakkansa bai zama kanzu ba. Hakan nan Aisha, ita ma ta tanadi gwal, annabin Allah ya ce mata kina son wato ki tanada wa kanki wuta, ki ba da kina ba da zakkansa. To waɗannan dalilai na ba da zakkan sun fi yawa. Akwai dalili cikin Sunan na Imamul Baihaqi da ya zo cewa babu zakka ga abin da gwal ɗin da aka tanada don ado. To akwai Imam Muhammad bin Amina Shankiti a cikin tafsirinsa, kuma ya zo a cikin wannan littafin abin nan me na usul da ake cikin hanyoyin da ake rinjayar da abu, wa kathratu dalil, yawan dalili yakan rinjayar da abu. Saboda haka don mutum ya fita, ki fitar da zakkansa ya fi mata. Akwai wanda suke tafiya tun da babu nama, to meye na fitar da zakkarsa?
To gaskiya inda ya kai nisabi, dama da'iman fita daga rikici ya fi mutum ya zauna lafiya.
To malam, muna godiya, ana nuna muna lokaci ya. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan lokaci ya muna halinsa, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu, inda za mu zo mu ci gaba da tattaunawa a cikin wannan shiri na majalisin watan Ramadan. Sannan nakan yi farin ciki sanar da ku cewa wannan shiri zai zo muku a duk ranar Asabar da kuma Litinin da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 2 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 4 agogon Makkatul Mukarrama. Sai kuma ranar Asabar idan Allah ya sake sada mu, inda za mu sake dawo muku saboda ci gaba daga inda muka tsaya tare da babban bakon namu. Kusance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, jazakallah khair. Shukran jazilan. Alhamdulillah. Yawa yawa.
رمضان، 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 يا رمضان، رمضان، يا رمضان. Sarkin watanni baya kai a ibada, domin ibada.